Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu marasa daɗi akan alhini na rashin wannan babban jarumi, wato jarumin barkwanci wanda aka sani da Kamal Aboki. Inda Kamal Aboki ya yi matuƙar shahara a faɗin duniya, inda wasu da yawa kuma sun yi maganganu akan jarumi Adam A. Zango, inda waɗannan manya-manyan malamai su da kansu sun tattofa maganganu da yawa akan jarumi Adam A. Zango dangane da mutuwarsa da Kamal Aboki. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren mutanen da suke yawan kiran mu a waya. Ku sani cewa don Allah wannan namba iya waɗanda za su iya ɗauka su kira mu ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp. Iya mutane ne, ma'ana kaso uku kacal. Kaso na ɗaya waɗanda za su iya kiran mu su yi mana ta'aziyya ko kuma su yi wa iyayensa ta'aziyya. Sannan kaso na biyu shine waɗanda suke buƙatar za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora bidiyoyinsu ko waƙoƙinsu ko fotunansu ko wani shirye-shiryensu na barkwanci ko kuma na nishaɗi. Ko kuma waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, ko kuma waɗanda suke so za su yi sabon channel, ma'ana wanda aka fara biya ko kuma wanda aka tara subscribers. Sannan na uku shine waɗanda suke so za a yi musu waƙa, ko kuma waɗanda za su ba da tallalluka, ko wanda za su ba da wani shirye-shirye bidiyoyinsu ko kuma wani saƙo nasu domin a yaɗa musu yi a faɗin duniya, ko kuma su ba da tallalluka domin a tallata musu yi, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kowace irin waƙa. Iya waɗannan mutanen ku sani cewa iya ku ne za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da rasuwar wannan babban jarumin barkwanci, wato Kamal Aboki, inda wannan rasuwa tashi ta yi matuƙar jijjiga ilahirin jaruman Kannywood baki ɗaya. Tabbas jaruman Kannywood sun yi matuƙar rashi, inda wannan rashi nashi ba ƙaramin jijjiga masana'antar shirya fina-finai ba, inda mutane da yawa kamar idan aka yi bincike da wasu bayanai da malaman addinin Musulunci suke yi dangane da mutane waɗanda ko kaɗan ba su damu da mutuwa ba, waɗanda kuma ko kaɗan ba sa kawo mutuwa a yanzu. Sai ga shi a yanzu a wannan lokaci wannan matashi wanda yana kan cin ganiyar cin arzikin duniyarsa, ma'ana tauraruwarsa tana kan haskawa, Allah ya mishi rasuwa. Wannan jarumi kuma jarumin barkwanci, kowa ya riga ya san da cewa mutum ne shi na mutane, inda mutane da yawa sun yi matuƙar mamakin rasuwarsa, duk da cewa mutuwa ba a mamaki kuma ba a jinkirtawa a ita. Amma akwai mutanen da yawa da idan aka ce musu Kamal Aboki Allah ya mishi rasuwa, sai su ce ƙarya ne. Domin me? Sun yi matuƙar mamakin rasuwar shi, duk da rasuwar tashi ta zo da accident ne. Idan muka waiwaya ɓangaren malaman addini, musamman ma idan muka ruga ɓangaren Sheikh Kabiru Gombe. Sheikh Kabiru Gombe ta wasu gefukan za mu iya cewa ya yi maganganu da yawa ɓangaren jaruman shirya fina-finai, musamman ma dai inda ya fi yin wa'azuzzukansa a kan ɓangaren mata. Inda kuma matan da ya fi taɓawa ba wai ya shafi iya ɓangaren jaruman Kannywood ba, mata ne baki ɗaya. Sai dai idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ko a shekarun baya akwai mutanen da yawa da suke ta cewa tsakanin Adam A. Zango da Sheikh Kabiru Gombe suna da matuƙar samun matsala, ma'ana suna da wata ƙullalliya a ƙasa, inda wasu da yawa suka ce Sheikh Kabiru Gombe ya riga ya koma harkar siyasa ne. Haka zalika Sheikh, ko mu ce haka zalika shi kansa babban jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi Adam A. Zango, inda shi ma wasu sukan ce ya koma siyasa ne. Hakan ne yasa suke wani irin taku wanda takun ko kaɗan bai dace su dinga yi a tsakaninsu ba. Domin inda wasu suka ce shi jarumi Adam A. Zango yana cikin wata jam'iyya, bugu da ƙari shi kansa Sheikh Kabiru Gombe shi ma yana cikin wata jam'iyya. Hakan ne isa sukan yi takun da bai dace ba. Malamai da yawa sun yi maganganu dangane da cewa ina ma dai a ce jaruman shirya fina-finai za su daina harkar fim kuma za su daina harkar waƙa, domin su sani cewa fa a koda yaushe su ma mutuwa za ta iya zuwa ta riske su, kamar inda mutuwa ta zo ta riski wannan babban jarumin barkwanci, wato ɗan wasan barkwanci, wato Kamal Aboki. Inda wasu da yawa suka ƙara da cewa tabbas idan a yanzu a masana'antar shirya fina-finai mutane biyu ne za su daina fim, in suka daina fim to fa tabbas masana'antar shirya fina-finai za ta yi matuƙar samun sukuni, wato Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Inda wasu da yawa suka ce babu waɗanda suka tashi kariyar shirya fina-finai kamar Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Ya kamata dai su san da cewa tabbas duniya ta riga ta zo ƙarshe, domin duniya ba ta da tabbas. Ga shi kansa wannan matashi mai suna Kamal Aboki, Allah ya mishi rasuwa cikin ƙanƙanin lokaci.
Kamal Aboki mutum ne na mutane, inda yana da matuƙar farin jini da ɗaukaka da fasaha da basira da hazaƙa da ƙwaƙwalwa da kuma ilimi a bakin mutane, kuma a idon mutane, kuma a kunnen mutane. Domin mutane da yawa suna matuƙar mamakin shi. Shi mutum ne na mutane, inda duk inda ya shiga za a ga ana matuƙar kallon shi kuma ana matuƙar bin sa. Kamal Aboki mutum ne wanda ba shi da girman kai ko kaɗan, inda yake rayuwarsa cikin farin ciki da annashuwa, inda babu wanda ya isa ya ce yau gashi Kamal Aboki yana gaba da shi ko kuma yana faɗa da shi ko kuma sun taɓa samun matsala da shi. Mutum ne wanda za mu iya cewa tun da ya fara samun ɗaukakarsa, ma'ana tun da ya shigo idon duniya, babu wanda ya isa ya ce yau gashi sun taɓa faɗa da shi ko kuma ya taɓa ganin an yi faɗa da shi ko kuma wani abu makamancin haka. Tabbas Kamal Aboki mutum ne na mutane wanda mafi yawancin mutane suna kyautata zaton Kamal Aboki tabbas ɗan aljanna ne sak, wato Allah zai gafarta mishi kuma Allah zai sa shi a gidan aljanna. Domin Allah yana matuƙar alfahari da waɗanda suka riƙe addinin Musulunci, kuma Allah yana matuƙar alfahari da waɗanda suka riƙe zumunci, kuma Allah yana matuƙar alfahari da waɗanda suka riƙe karatun Alƙur'ani, kuma Allah yana.